Public Complaint and Anti-Corruption Commission as provided in Section 6 of Public Complaint and Anti-Corruption Commission Law as amended in 2010 based on the following reasons. A, that he is in the breach of provisions of Kano State Public Financial Management Law 2020 passed by this House. B, that in the course of his investigation, he presented fake medical reports or documents to the House which amount to committing the offenses of forgery and giving false information to public officers. This document misled the House while discharging their lawful duties. Section 6 of the Anti-Corruption Law 2010 as amended provided as follows. The chairman of or any member of the commission appointed under this law may at any time be removed from the office by governor, acting upon a resolution supported by simple majority of the members of the State House of Assembly, praying that he be removed from the office or inability to discharge effectively the function of the office or for any other reason. Number two, that the committee recommends the arrest, investigation and prosecution of Muhyi Magaji Rimin Gado Esquire for offenses of forgery and presenting false information on public officers under section 362, 363, 364, and 161 of the Penal Code Laws of Kano State 1991 as amended. Number three, that the staff Isa Yusuf Rimin Gado should be dealt with with accordance with Kano State Civil Service rules. Number four, that the chief accountant rejected by the suspended chairman should be directed to take over the affairs of the accountant department of the commission. Number five, that the House should set up an ad hoc committee to investigate the financial dealings of the commission from 2020 to 2015 to date. Conclusion, 5.0. On behalf of my humble self and the honorable colleagues in the committee, I wish to thank the Honorable House for the opportunity accorded to us to serve in this capacity. Finally, it is our ardent hope and prayer that the recommendation outlined above will be adopted by the Honorable House. Signed, Honorable Umar Musa Gama, Chairman, Standing Committee on Public Petition, and Abdullahi A. Bature Dal Esquire, Committee Secretary. Wassalamu alaikum.
Honorable members, you have heard the report of the Joint Committee on the Investigation of Public Complaint and Anti-Corruption Commission. The floor is now open for question, observation, and comment. Any observation, question, or comment? Honorable Deputy Speaker.
Honorable Zubairu Hamza Masu, wakilin karamar hukumar Sumaila kuma Deputy Speaker. Da girma Speaker, na tashi da yi tsokaci akan wannan rahoto kuma da kira ga wannan gida da ya amince da wannan rahoto. Babu shakka ban yi mamaki ba sakamakon wannan fitar rahoto wanda ke cike da kaifiya da kuma ƙa'idoji waɗanda suke zayyane a cikin tsarin mulki da kuma doka ta wannan gida. Kasancewar ta memba a wannan gida, na ga 'ya'yan waɗannan kwamiti ɗaya bayan ɗaya, kowannensu haziki ne a wannan gida da yake ba da gudunmawa matuƙa gaya a al'amuran da suka shafi a legislation a wannan gida. Saboda haka ba abin mamaki ba ne kasancewar wannan rahoto ya fito kamar yadda aka tsammata. Ina kira ga wannan gida mai albarka da ya amince da wannan rahoto domin a tura wa mai girma gwamna ya aiwatar da abubuwan da kwamiti ya binciko kuma ya ba da shawara.
Ina goyon baya.
Wayannan yan kuma aka ba su dama suka yi wannan aiki, kuma irin aikin da suka yi yana buƙatar gida ma iya ba musu ƙwarai da gaske, domin shi da lokacin da aka ba su sun iya iya wasu wajen fito da abubuwa muhimmai wanda za su taimake mu domin fahimta abin da ke faruwa a wannan wuri a matsayin da Allah ya ɗora mana na wannan Allah ya ɗora mana alhakin sa ido akan inda ake tasarrafi da dukiya da kuma al'umma jihar Kano baki ɗaya. Amma mai girma shugaban majalisa, ni tsokaci na so in yi ɗan kaɗan akan appendix B wacce suka gabatar mana. Wannan takarda ta appendix B ta Appendix B.
Wani item? Wani item aka magana appendix E?
Appendix B shine posting da shi internal posting abin da ya rubuta a cikin takardar kenan, wanda a ciki ne sunan wannan yaron ya fito, Isa Yusuf Rimin Gado, a matsayin accountant one.
Okay, go ahead.
Abin da ya kawo hankali na a ciki shine ya kamata kwamiti in ƙara bincike in ga to su kuma shauran da isa a cikin posting ɗin, to me matsayinsu? Ɗaya kenan, me grade level ɗinsu? In dai za a zo a ɗauko ma'aikaci ɗan grade level 04 a ba shi accountant one a ma'aikata irin anti corruption yanzu, sannan kuma ga wancan an saka a ƙasa kuma an sa mai accountant two, ga kuma wancan an sa mishi internal auditor. To akwai hikima ƙwarai da gaske musamman su kuma wayannan grade level nawa suke, domin tsarin aikin gwamnati, abin da na sani a doka, seniority ne. Ko ba komai, in ka ce ni ne babba aikin gwamnati, to maybe na fi ilimi, na fi daɗewa a aikin, maybe kuma grade level ɗina ya fi na shauran. Amma ba za ka ɗauko junior staff ɗan level grade level 04 ka zo ka bashi accountant one, sannan kuma ka ɗauki wani maybe shi ma matsayinsa ya wuce wannan, a bashi kuma maybe a accountant two, domin abin da wannan takarda ta rubuta kenan take nuna, wacce kuma shi Muhuyi Magaji Rimin Gado isa mata hannu.
Somebody wants to observe? Yes.
Once again, suna na Right Honorable Zubair Hamza Musu, wakilin Sumaila kuma mataimakin kakakin majalisa ta dokoki ta jiha. Mai girma Speaker, na tashi na yi ɗan tsokaci ko kuma ɗan gyara akan bayanin shi Deputy Majority Leader. Idan aka duba recommendation, last recommendation na wannan kwamiti, za ga inda suka ce wannan gida yana kira ga wannan gida da ya samar da wani kwamiti da za a ci gaba da bincika financial dealing na wannan. To kaga ya haɗa kenan gaba ɗaya da waɗansu al'amura. Wannan shine observation na Mr. Speaker.
Any other observation? Recommendations daidai da daidai domin a samu amincewar gida. Recommendation number one. Gida ya amince with immediate effect mai girma gwamna ya yi amfani da doka ta sashi na 6 na dokar da ta kafa hukumar Anti-Corruption Commission cewa a sallami wancan suspended chairman. Recommendation number two. Gida ya amince.
Wata na majalisa da kuma kamar kuma mai girma shugaban majalisa, wannan recommendation number one, ai gida ne kamata mu mai resolution cewa mun amince da
Wannan aikin da aka ce ita ce amincewa. Gida ya amince mai girma gwamna ya sallame shi. Based on wancan hukumar. Recommendation number two. Gida ya amince muna kira ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama, ya bincika, kuma ya tabbatar ya hukunta Muhuyi Magaji Rimin Gado a bisa bayanan ƙarya da ya kawo majalisa a bisa dokoki na jihar Kano na Penal Code Aka tura daga ma'aikatar kuɗi aka dawo da shi ya je da aikin sai ci gaba. Recommendation number 5: gida ya amince da wannan gida ya kafa wani ƙarfin kwamiti don bincika harkokin kuɗi na wannan hukuma. Masha Allah. So gida rahoto gaba ɗayansa. To, honorable members, by this, we are going to constitute a committee, an ad hoc committee, which is to investigate the financial activities of this commission. Honorable Leader.
Honorable Speaker, my dear honorable members, clerk and special staff, my name is Labaran Abdul Member representing Kwara constituency. Speaker, I stand to request for the constitution of the committee that investigates the financial dealings in the commission from 2015 to date. My suggestion is we have the Committee of Fact and the Finance to be headed by